Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa babbar magana, an saki ɗalibai 50 daga jihar Neja waɗanda 'yan bindiga suka kama. Kamar yadda a yanzu haka wannan labari ya yi matuƙar faranta wa mutane rai, sai dai kuma abu ɗaya wanda ba ku sani ba dangane da lamarin kama waɗannan ɗalibai da aka yi a jihar Neja da kuma jihar Kebbi. A yanzu haka 'yan jihar Kebbi ba a sako ko mutum ɗaya ba, a jihar Neja ne aka samu nasarar sako guda 50. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan lamari akan abin da yake faruwa a yanzu haka. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode. Tofa labari da ɗumi-ɗumin sa dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu dangane da sace ɗalibai yara da aka yi a yanzu haka a jihar Kebbi da kuma jihar Neja. Sai dai kuma labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta a halin yanzu shine an sako ɗalibai guda 50 daga jihar Neja da 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su. Domin kuwa a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa insha Allahu gaba ɗaya ma za a sako su har na jihar Kebbi. A yanzu haka mutanen jihar Kebbi babu wanda ya yi magana dangane da wannan batu, sakamakon yadda suka san cewa a yanzu haka gwamnati babu abin da ta yi dangane da lamarin sakin waɗannan yara. Sai dai kuma sakin waɗannan da aka yi na jihar Neja, mutane da yawa sun fara jin daɗi, su ma na jihar Kebbi za a sake su. Amma kuma a halin yanzu wasu da yawa ba san abin da yake faruwa ba ma dangane da kama 'yan jihar Kebbin ɗaliban da kuma na jihar Neja. Ga wannan bidiyo ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu bayan sakin waɗannan ɗalibai da aka yi na jihar Neja. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
To sai dai mu ce alhamdulillah, domin a halin yanzu yara 50 da aka sata daga cikin Kiristoci a jihar Niger sun dawo gida. Gashi nan kamar yadda dai rahoton yake cewa ɗalibai guda 50 da aka sata wato a St. Mary Catholic School da ke al'ummar Papiri, wato a Agwara Local Government, Niger State kenan, allegedly kun ga kenan ana zargin cewa sun ƙwace daga hannun waɗancan 'yan bindiga ko in ce muku wannan 'yan Boko Haram ɗin sun dawo gida, gashi nan kamar yadda ake faɗa. Da inda wannan labarin ya samo asali ne daga jaridar Daily Trust. Wannan dalilin yasa Daily Post su ma suka ara suka yafa. Wanda idan ba ku manta ba, a ranar 21 ga watan nan na Nuwamba da muke ciki ne 'yan bandit suka je suka lallaba suka shiga makarantar nan ta wannan Kiristoci, aka ce sun kwashi akalla mutum 303, sannan suka hada da malamansu guda 12. Kun ga kenan sun zama su 315 kenan. Wannan dalilin sa a halin yanzu kuma ga rahoton da yake yawo daga Daily Post, su ma sun ci a Daily Trust suka samu labarin cewa fa allegedly mutum 50 sun dawo gida, sun haɗu da 'yan uwansu, ma'ana iyayensu. Tabbas wannan abin farin ciki ne a ce yau abin da yake faruwa yake ciwo mutane tuwo a ƙarya, a ce yau an samu mafita daga Allah subhanahu wataala. Sai dai millions tambayar da mutane suke yi, ya aka waɗannan yaran suka escape suka dawo gida? Wannan shine tambayar da ake yi. Sannan bugu da ƙari kuma ba za mu shiru da bakinmu ba akan wannan maganar. Lalle ilalla 'yan matan da aka sace a jihar Kebbi a yi mai yiwuwa domin dawo da su gida. Wannan shine.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da ya faru a yanzu haka dangane da sakin ɗalibai a jihar Neja, wanda a yanzu haka mutane da yawa daga jihar Neja suna farin ciki da wannan lamari. Sai dai kuma mutanen jihar Kebbi a yanzu haka su kuma halin suna cikin wani hali sakamakon yadda suke ganin an ƙi sakin nasu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga jihar Kebbi sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka an ƙara ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki bisa wannan lamari, domin idan ba haka ba su ma mutane daga cikin jihar Kebbi za su fito su fara Zanga-zanga dangane da yadda suke gani an kama ɗalibai ba a sakan musu nasu ba. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakin su dangane da wannan lamari. Haka zalika kuma kowa yana fitowa ya bayyana cewa rashin tsaro a arewa, babban rashin tsaro a arewa shine laifin shugabanni. Domin kuwa idan shugabanni za su tsaya su daidaita al'amura, to tabbas komai zai yi daidai. Haka zalika kuma bai kamata a ringa wasu al'amura ba waɗanda ba su dace ba a ƙasarmu ta Najeriya. Domin komai, sauraro, ka san cewa komai mu aka bari a baya. Fannin ci gaban mu aka bari a baya, fannin tsaro mu aka bari a baya, fannuwa da yawa a yanzu haka, mai sauraro, an bar ƙasar Najeriya a baya. Hakan ne sa a yanzu haka ake kira ga gwamnati akan cewa a daidaita al'amura da yawa domin komai ya daidai dangane da al'amuran ci gaba a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Haka zalika wacce shawara za ka iya bayarwa dangane da wannan rahoto da ka saurara a halin yanzu dangane da wannan batu na sakin ɗalibai guda 50 da aka yi a jihar Neja? A yanzu haka, mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.